To, da farko, Honorable, za mu so gabatar mana kanka.
Farko sunana Yusuf Garba, da haifaffen Yola North ne a nan Jimeta, nan kuma na yi makaranta na primary da secondary, kannan daga baya na koma Lagos, na je na ƙarasa karatu a can kuma na fara aiki.
To, sai kawai aka kalle ka shiga harkokin siyasa, ka ce za ka tsaya ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Yola ta Arewa, Yola ta Kudu da ƙaramar hukumar Girei.
Haka.
Me ya ja hankalinka ka shiga harkar siyasa irin wannan lokaci?
So abun da ya ja hankalina na shiga harkar siyasa abu ne wanda dama nake da niyya tun ba yau ba, sabida akwai wasu ƙudure-ƙudure da nake da shi wanda zai kawo ma ita kanta jihar Adamawa da ma Arewa gabaki ɗaya ci gaba. To, wannan abu ne wanda na daɗe ina rubuce-rubuce a kai, kuma ina shirya shi, ina planning ɗin shi, har yanzu na ga lokaci ya yi, sannan shekaruna ya kai da zan nemi wannan kujera ɗin, sabida in samu in aiwatar da wa'innan plan ɗin da nake da shi.
To, misali kamar wasu irin ƙudurori ne haka wadda har ka ce ba ma iya watakila Adamawa ko mazaɓarka ba, har kana magana arewacin Najeriya baki ɗaya?
To, suna da yawa, sabida idan kana bibiyan shafukana na sada zumunta, za ka kalla ina magana akan ina da vision na nan da shekara 30 yanda nake son ita kanta jihar Adamawa ta kasance da kuma arewacin Najeriya baki ɗaya. To, ina da wannan tsare-tsare, ina da su a rubuce, plan ɗina na nan da shekara 30 inda nake so in tabbatar da Adamawa ta kasance ta kai cikin manya-manyan, ta zama one of the best cities a duniya gabaki ɗaya.
Kamar wajen bin wasu hanyoyi haka.
So akwai projects da suka kawo ni wanda su ne makasudin shiga na ma siyasa ɗin kanta. Ba wai na shigo siyasa ba ne sabida in zama ɗan siyasa ko kuma kawai in zama ɗan takara ake ce mini honorable ko kuma sabida in nemi wani suna. Projects ne suka kawo ni waɗanda a taƙaice na yi categorizing nasu into abubuwa guda uku. Akwai primary project da suka kawo ni, sannan akwai secondary projects wayanda na shirya, sannan kuma akwai project ɗin da nake considering nasu tertiary projects.
To, kai maganan rabe-raben a project naka, kace akwai primary, akwai kuma secondary. So za mu so muka fara mana da maganan primary project ɗin, kamar menene haka suke
Sosai. Ɗaya daga cikin manya-manyan project da suka kawo ni that is part of vision ɗin da nake da shi na River Light. Sunan vision ɗin already na riga na naming nashi, na bashi suna River Light. Part of babban project ɗin shine yau a Adamawa ina so a ce yau mu ma muna da namu port a Adamawa State.
Kamar tashar ruwa kenan.
Eh, tashar ruwa. Ya kamata a ce muna da tashar ruwa sabida a tarihi a da muna da shi. Abu ne wanda shekaru 50 da suka wuce, tun kafin ma a yi wannan gada ɗin, za ka kalla da manyan jirage suna zuwa har nan suna sauke kaya. A wancan lokacin, tun ma kafin a ce Najeriya ta samu mai sosai, a lokacin can gyaɗa ita ne arzikinmu. Kamar yadda ake yin dala a Kano, mu ma a wancan lokacin akwai dalan gyaɗa, wanda mun san ana noma gyaɗa masu yawa ta gefen Gombi, Song da Hong. Wannan yankin ana kawo gyaɗa masu yawa, ana yin dalansu. An san an ce dala ana yi kamar pyramid kenan, a tara su a wancan lokacin. Sannan an tara sun kuma manyan jirage suna zuwa daga gurare daban-daban suna ɗiban wannan gyaɗa ɗin suna fitar da shi har ƙasashen waje. To, a wancan lokacin manyan jirage suna iya zuwa. To amma a yanzu jirage ba sa iya zuwa. Idan ka duba, idan aka ce rani ya yi, daidai da tsakaninmu da Kamaru ma jirage ba sa iya zuwa sabida kogin ya toshe, ƙasa ya cika shi, wanda kuma yana buƙatan a yi dredging. Sannan ita kanta wannan kogin Benue da kuke kallo ba wai kogi ba ne wanda ta tsaya iyaka nan Benue. Kogi ne wanda ta tashi daga nan ta tafi ta bi cikin jihohi daban-daban har zuwa cikin Atlantic Ocean da muke da shi ta yankin Niger Delta. To wannan vision da muke da shi, abun da yasa muke so a ce yau mu ma muna da tashan Jirage, musamman na kawo manya-manyan kayayyaki, za mu yi influencing daga sama, mu kalli yadda za a tone ita wannan kogi ɗin tun daga source ɗinta yankin Kamaru har zuwa inda ta yi emptying a cikin Atlantic Ocean ta gefen Niger Delta. Duka wannan muna son a ce yau an yashe shi, ya zamana manyan jirage suna iya shigowa har nan Adamawa suna kawo kaya. Na yanke ko? Wannan ɗaya kenan. Abu na biyu, shi kanshi wannan kogi da kuke kallo yana da amfani kala daban-daban. Ba wai iyaka shi port ɗin kawai za a yi kuma da yashe shi ba. Idan yau aka ce muna da port a nan Adamawa, za ku kalla ƙasashe kamar irin gefen Northern Kamaru za su ke amfani da port namu na shigarwa da fitar da kayayyakin cikin gida nasu, da kuma ƙasashe kamar su Chadi, ƙasashe kamar su Central Africa, har ma gefen Niger da suke amfani da wannan port namu saboda shigo da kaya da suke da shi. Wannan ɗin zai sa Adamawa ta zama cibiya ce ta kasuwanci a ma nahiyar Afirka gabaki ɗaya, ba ma wai Najeriya ba. Za ta zama ƙasashe manya-manya wanda hada-hadan kasuwanci na faruwa. Kamar kuma yanda kuka sani, duk wanda ya je Lagos ya gani zai kalla, idan yau an ce akwai port a garinka, matasan gari kam sai dai ma wasu na waje su zo su nemi aikin yi, ba dai wai matasanmu na cikin gida ba. Kowa da kowa zai samu aikin yi, aikin yi kuma mara misaltuwa, ba wai kuma kawai aikin yi da zaka samu na cin abinci ba, a'a, aikin yi ne wanda kai ma zaka gina kanka kuma ka gina familinka da shi. To bari dai in ƙarasa primary project ɗin. Akwai abubuwa wanda suke ƙarƙashin ita wannan primary project ɗin wanda na ɗauko. So bayan ita kanta wannan port ɗin, akwai kuma establishing na free trade zone da nake son na yi. Ita ma tana ƙarƙashin primary project ɗina. Ita wannan free trade zone ɗin, in an ce gwaje an keɓe shi an ce free trade zone, ana nufin idan kamfani ka zo ka gina kamfaninka nan, ka gina factory ka a wannan gurin, ba za ka ke biyan haraji ba. So wannan yana ɗaya daga cikin abun da yake kwaɗaita ma manya-manyan kamfani da kuma yake ba su sha'awan zuwa gari su zo su buɗe kamfanoninsu. Damuwanmu ba harajin da za su biya ba, damuwanmu shine su ɗauki yaranmu ma'aikata, saboda mun san ayyukan gwamnatin nan a majority ya riga ya cika. Ba koyaushe ba ne gwamnati ba za ta iya ta yi employing duka youth namu da muke da shi ba. So a ɗaya daga ciki za mu kawo wannan free trade zone. Idan yau aka ce muna da free trade zone a Adamawa, zai zama mana da sauƙi mu je mu kira manya-manyan kamfani wanda already wasu daga ciki ni na saba da su da yake ina aiki a Lagos da sauransu. Za mu kira su mu kwaɗaita musu amfanin su zo su buɗe wannan kamfani nasu a nan Adamawa, sabida muna da raw materials ɗin da suke buƙata. Sannan kuma idan lokaci ya har muka samu muka yi dredging wannan port ɗin, shigowa da kayan aikin su zai zama musu da sauƙi, saboda yana ɗaya daga cikin abun da manyan kamfani suke considering idan za su buɗe a wani gwaje: ta yaya idan ya kama za su shigo da raw material nasu daga waje? Saboda raw material ɗin nan majority su ta ruwa ake shigo da shi. So ya kamata a ce sun buɗe, idan muna da tashan jirgi na ruwa, zai zama na kayayyakin su zai ke shigo musu da sauƙi. To wannan zai kwaɗaita musu. Kafin ka ankara za ka kalli Adamawa ta zama gari wanda ba wai iyaka harkan kasuwanci ɗin ba, industries da yawa ma za su zo saboda dalilin wannan ruwa ɗin. Sannan akwai kuma agricultural activities ɗin da za su faru a the bank of this river idan aka ce yau an tone shi, saboda ni manomi ne sosai, ina noma a jikin wannan ruwa ɗin daga nan har yankin Mutum Biyu duka ina bi. So ni na san potential ɗin da suke jikin wannan ruwa ɗin, wanda yau in an ce akwai constant ruwa za a yi shi. Sannan abu na biyu kuma duka a cikin primary project ɗin kuma akan wannan kogi ɗin, a cikin plan da muke da shi, saboda muna da technical details na shi, ba zan go into technical details ba, along the bank of the river, daga inda ta faro daga nan Adamawa har zuwa inda za ta yanke a Niger Delta, akwai guraren da muka yi identifying Za mu yi dams, za mu yi manya-manyan dams na ajiye ruwa. Wannan dams ɗin za su yi mana serving purpose guda biyu ne. A purpose na farko shine za mu ke riƙe ruwanmu. Idan rani yayi, lokacin da ruwa ya ɗan ja, za mu ke sakewa daga cikin dam ɗin muna cikita ita kanta wannan kogi ɗin, sabida ya zamana a duk wani lokaci a shekara jirage za su iya su wuce ta kan wannan ruwa ɗin ba tare da an ce wai a kogi ya shanye babu ruwa ba. So wannan dam ɗin za su yi serving mana wannan purpose ɗin. Sannan wasu kuma daga cikin waɗannan dam ɗin za mu ke generating electricity daga shi, sabida kamar yadda kuka sani, kowane majority wutan Najeriya ana generating ɗin shi ne daga ruwa. To in har Allah ya bamu dama, a cikin waɗannan dams ɗin da za mu gina ɗin, akwai inda muka yi identifying wasu daga cikin dams ɗin za mu yi generating electricity, particularly ma Adamawa State, sabida shi kanshi industry yau in ka ce za ka kawo industry, dole ne sai akwai wutar lantarki mai ƙarfi.
To amma honorable, da kake wannan magana, wasu za su ce kamar ɗan majalisa ina yake da ƙarfi da zai aiwatar da wannan? Wataƙila wannan ne karon farko idan an zaɓe ka za ka je wannan majalisa, kuma ba gwamna kake nema ko shugaban ƙasa ba. Wannan abun haka zai iya yiwuwa a ƙasar nan?
Sosai. Ka san yadda abubuwa take tafiya, a matsayinmu na mu matasa dole ne mu kawo sabon tunani da kuma canja tsare-tsare na gwamnati. A matsayi ɗan majalisa kana da dama da za ka kawo motion da kuma za ka kawo wasu bills ɗin da za su sa a aiwatar da waɗannan ayyuka da nake magana. Majority abun da zai hana wannan ayyuka ɗin faruwa shine idan ka duba gefen funding. Saboda idan gwamnati ta iya ta bada approval da sauransu, an yi ta yi kwanakin baya. To amma mu a cikin plan namu ba mu shirya wai gwamnati ne kaɗai za ta yi mana wannan aikin ba. Mun shirya investors ɗin da za mu kawo su saka hannun jari a cikin wannan aiki ɗin, wanda muna fata ma investors ɗin za su yi funding wajen 80% na wannan project ɗin. In ya so ita gwamnatin kuma za ta ɗan saka mana hannu. Particularly ma idan har yau aka ce muka samu gwamnatin sama ta zama daga cikin party mu, hakan zai iya zuwa mana da sauƙi sosai. Duk waɗannan mun riga mun shirya yadda za a yi su. In Allah ya yarda ba abu bane wanda zai gagara, amma kuma ba abu bane wanda zai faru a cikin shekara 4. Abu ne wanda zai iya ɗaukar lokaci, zai iya ɗaukar lokaci, amma kuma abu ne mai yiwuwa in Allah ya yarda. To sai ta gefen shi secondary project namu kuma, a primary project za mu ɗan yi limiting nashi saboda yawan da yake da shi da girma. So amma akwai secondary project wanda kuma su muka yi considering. Dama kafin a ce ka zo za ka nemi ita wannan kujera na reps ko kuma any lawmaking position ma, ya kamata ka san menene shi aikin lawmaker ɗin. So a wannan aspect ɗin ma muna nan a shirye, gaskiya mun shirya sosai. Secondary project ɗin shine ainihin core lawmaking activities ɗin da za mu yi. Ina da already bills, ina da wasu motion da already na riga na yi drafting nasu, suna ƙasa. Ina da bills da ya shafi gefen healthcare, ina da bill da ya shafi gefen economy ɗin, sannan ina da bills kuma ta gefen Land Use Act, sabida abu ne wanda muke da problem. Sannan kuma ina da bill ta gefen constitutional reform. Musamman ita constitutional reform ɗin nan bill ne mai ƙarfi sosai wanda insha Allahu idan har na samu muka yi passing wannan, ina da tabbacin cewa Najeriya ɗin za a yi reforming ɗinta, sannan za mu samu ci gaba mai yawa. So daga cikin kuma secondary project ɗina shine zan tabbatar da akwai federal presence a nawa constituency ɗin. Sabida duk inda aka ce kana federal lawmaking, sannan akwai constituency project ɗin da ake yi da kuma irin project za ka yi influencing ka kawo constituency ka. So duka waɗannan na shishshirya su. Research team ɗina mun riga mun yi identifying ta inda muke kallo za mu nemi federal government intervention a constituency mu. Za a zo a tabbatar da, ina tabbatar ma mutane na Yola North, Yola South, Girei cewa wannan constituency ɗin insha Allahu za a kalla federal presence idan lokaci ya yi. Sannan kuma daga ciki, a cikin projects ɗin da nake so na yi a gefen secondary ɗin, still akwai, ni computer engineer ne, sannan kowa ya san ni da harkan computer, kowa ya san ni da Abun da nake yi kenan, kamfani na da nake da shi a Lagos, duka aikin da muke. To, akwai computer village da nake so particularly na gina. Wannan project ɗin yana nan a cikin zuciya na sosai. Project ne wanda na shirya mishi. Insha Allahu a cikin constituency project da mu making sure mun gina ita wannan computer village ɗin. Kuma ba wai za ta zama kawai training center ba ne, a'a, waje ne za mu gina shi kaman computing ecosystem ne, inda za mu ke kai yaranmu ciki. Idan muka kai yaro, zai kai kaman wata 6 aƙalla a ciki kafin ma ya fito. So a cikin wannan wata 6n muna da yaƙinin cewa idan dai har muka kai yaro a ciki, za mu karantar da fannin kwamfuta ɗin kan fanni daban-daban, da yake kwamfuta tana da faɗi. Za mu karantar da fanni daban-daban, kuma za mu nuna ma su yara ɗin yadda ake samun kuɗi da wannan fanni ɗin da za su karanta. Wasu daga ciki ma kafin su fito mun sama musu aikin yi, wasu kuma idan suka fito za mu sama musu internship based on network ɗin da muka riga muke da shi within Nigeria da ma wajen Nigeria baki ɗaya, in har Allah ya bamu dama. Waɗannan suna ɗaya daga ciki, kaɗan kenan daga cikin su secondary project ɗin da muka ɗauko, in Allah ya yarda.
Honorable, wasu in suka shigo harkokin siyasa suna ba da misalai ne haka da abin da suka taɓa yi. Musamman wadda za a iya cewa misali, gashi na yi kaza, na yi kaza, wadda yanzu lokaci yayi da ya kamata a ce ni ma an saka min. Akwai irin waɗannan misalai da haka kai kake da su wadda za ka iya tutiya har ma ka ce mutane nan su baka dama na wannan mazaɓa?
Ha, sosai ma, sosai ma. Eh, a ita wannan gefe ɗin, kamar yadda na faɗa, muna da, ni na yi co-founding na company Belvot, tana nan a Lagos headquarter mu. Sannan kuma ita wannan kamfani ɗin, da yardan Allah mu muka fara ta, har yau an ce a ce muna da presence a ƙasashen Afirka guda bakwai ta wannan. Sannan kuma na yi aiki da dama kafin nan ma na samu mu haɗa hannu mu buɗe wannan kamfani ɗin. Akwai consulting da na yi ma gwamnati sosai, so ina da experience idan ya zo ta wannan gefen gwamnati. Sannan kuma a ita kamfaninmu mun yi employing mutane masu yawa, muna da staff da yawa a can Lagos da kuma a nan ma Yola muna da branch namu. Wannan ɗaya daga cikin kamfaninmu kenan.
Amma mutanen ina ne haka kuke ba mu aikin?
Eh to, akwai mutanenmu na nan Yola, akwai kuma wasu daga ciki na arewa, sannan kuma akwai mutanenmu na kudu wanda muke aiki da su a Lagos. A can Lagos ɗin ma muna da mutanenmu na nan arewa sosai waɗanda muka ɗauke su daga nan suna can, muna aiki tare da su, kuma mun yi providing musu gurin zama da sauransu wanda muke aiki da su. Sannan a ita nan Adamawa muna da kamfani namu wanda muke kiran shi Jari. To, ita wannan kamfani ɗin mun buɗe ta ne saboda tallafawa masu ƙananan sana'o'i. So masu ƙananan sana'o'i aƙalla sun fi 1,000 a yanzu haka daga buɗe ta zuwa yanzu, waɗanda muke tallafawa da jari, suna yi suna biya kaɗan kaɗan. Za ka zo, idan ka yi meeting duk wani requirement da aka yi laying down, za a baka kuɗi ka je ka yi aikinka. Sannan kuma za a yi mentoring ɗinka, tabbatar da kuɗin da aka baka nan baka salwantar da shi ba, a yi guiding ɗinka ka yi running business naka successfully har ka zo ka biya. To, ta wannan hanyar mun tallafa wa ƙananan sana'o'i sun fi 1,000 daga lokacin da muka fara zuwa yanzu, ita a nan Adamawa kenan. Sannan kuma a nan Adamawa muna da Charity Foundation, Addamata Charity Foundation, wanda aƙalla yanzu ta kai shekara 5 zuwa 6 wanda muke yin activity kala daban-daban a cikin ita wannan foundation ɗin, kama ga taimakawa yara a makaranta gefen takardu ko kuma gefen uniform da dai sauransu. Sannan kuma zuwa cikin al'umma ɗin gefen kayan abinci da kai dai irin abubuwa na daban-daban, da visitation na asibitoci, muna taimakawa marasa lafiya. Wannan abu ne wanda mun kwana biyu, ya kai wajen shekara 5 zuwa 6 kamar yadda na faɗa maka muna yi. Mun daɗe muna yin shi, kuma ba wai don siyasa ba. Lokaci ya yi. Ita Addamata Charity Foundation ɗin mun yi shi ne a matsayin a madadin sunan mamanmu mai rasuwa, sunanta ne Addamata, sai muka yi naming charity ɗin da sunanta. Muna taimaka ma al'umma ta wannan gefen sosai. Sannan kuma the same thing, a nan Adamawa muna da Velvet Football Academy namu. Duk wanda dai yake gefen harkan ƙwallo a Adamawa ya san Velvet Football Academy. Academy ne wanda muka yi establishing nashi a nan Adamawa.
Kuma ya girma sosai, ya yi suna sosai, saboda muna da yara. Academy ne wanda ba tsamman an taɓa yin irin ta ba a nan jihar namu da Adamawa, wanda muna da players da yawa. Sannan kuma muna ɗaukan players namu muna kai su jihohi daban-daban saboda scouting program. Duk inda aka ce za a yi, ina ga ko shekaran jiya ma yaranmu suka dawo daga Abuja. Muna kai su Abuja, muna kai su Lagos, muna kai su Kaduna, su je suna ana scouting. Turawa suna zuwa suna kallon su. Daga cikinsu zuwa yanzu har Allah ya ba mu dama mun fitar da yara zuwa ƙasan Turai. Yara sun kai guda uku waɗanda muka fitar. Akwai ɗaya daga cikin Yola, Yola South, sannan akwai ɗaya na ɗan Jimetan mu a nan, sannan kuma akwai wani yaro daga wani ƙauyen Gire haka wanda muka kalla potential nashi muka ɗauko shi. Kwanan nan ma shi kam ya tafi, ina ga ko wata ɗaya bai yi ba. Shi ma duka wayannan yara. To, ta wannan harkan ƙwallon ƙafan muna tallafa ma al'umma sosai, saboda ita kanta ƙwallon ƙafan akwai plan da muke da shi a kai, wanda in har Allah ya bamu dama za mu buɗa shi sabida mu ci gaba da taimakawa matasa da aikin yi. To, wannan kaɗan kenan daga cikin irin ayyukan da muka yi tun kafin ma mu shigo siyasa. Sannan kuma in har Allah ya bamu dama, muna da tabbacin cewa insha Allahu za mu yi abubuwan da suka fi wannan.
Na'am, to wani ɓangare da muka koma abin da ya shafi siyasa shine a baya-bayan nan, ko kuma an kusa shiga lokacin da za a zo zaɓukan fidda gwani, kuma ba kai kaɗai ne kake wannan takara a jam'iyyar ADC ba. Kamar yaya watakila idan aka zo musamman zaɓen fidda gwani, ƙwarin gwiwar da kake da shi, kana ga za ka iya samun nasara a cikin waɗannan 'yan takara?
Insha Allah, insha Allah za mu samu nasara a cikin wannan sosai, sabida ita kanta party ɗin da muka zaɓa da kuma ita kanta harkar siyasan ba mu shigo ba sanda muka shirya. Kamar yadda na faɗa a baya, ba wai mun zo neman suna ba ne, mun zo ne mu yi da gaske. To, da yake mun zo mu yi da gaske, to kuma mun shirya ɗin. Da gasken muka shigo, mun daɗe a cikin ita wannan party ɗin tun tana coalition, tun ana za a je SDP, har aka dawo aka yi settling a cikin ADC, duka da mu ake yi. Sannan ita kanta party ɗin, tun farkon establishing ɗinta mu ne muke gaba-gaba a cikinta, muke iya ƙoƙari wajen tallafa mata. Kasan party da bata da gwamnati, mun tallafa ma party ɗin ta wani gefe daban-daban har muka kai zuwa yanzu. Sannan kuma ba mu tsaya ba, duk wasu stakeholders muna nan muna consulting ɗinsu, muna aiki. Kuma muna da ƙwarin gwiwa sosai wajen cewa idan yau an ka ce za a yi ita primary election ɗin, muna da structure da muka riga muka yi putting on ground, wanda muna da confidence ɗin cewa ko primary election ɗin aka ce za a shiga, za mu yi nasara in Allah ya yarda. In ma kuma aka ce consensus za mu yi, muna sa ran mu party za ta ba mu ticket in Allah ya yarda.
To, wasu suna cewa a maganar shekaru, mutane irin ka haka, wasu suka ce kamar shekarunku yayi kaɗan ku tafi majalisa da sauransu. Kamar me zaka ce akan masu irin wannan tunani haka na shekaru, na cewa kun yi matasa sosai, ya kamata a ce ƙananan kujeru haka za ku nema, ba wai irin 'yan majalisar wakilai wadda ma a ce na tarayya ba na jiha ba?
Sosai. Abin da zan ce musu shine gaskiya to su canja tunaninsu, sabida ita kanta Najeriya ɗin da suke gani, wa'yanda suke riƙe da ragamar mulki a yanzu, idan ka duba a da a tarihi, dukkansu suna a irin wannan shekarun mun suka fara. Kamar Yakubu Gowon ya zama head of state a shekara 29, kuma wa'yannan lokacin ne Najeriya ta samu ci gaba mai yawa fiye da ma yanzu. A wannan lokacin aka gina Najeriya, lokacin suna matasa. So maganan wai a ce ƙarancin shekaru, gaskiya ba shi ba ne. In fact, idan ma ni za a bani dama, zan ce majority position ma muke ba matasa masu ƙananan shekaru, sabida shi matashi sanin kanshi ne cewa gaban shi ya fi bayan shi yawa. Duk da bamu da rayuwarmu a hannu, amma mun san matashi ya san cewa gaban shi ya fi bayan shi yawa. Yau idan aka baka dama ka samu wani position, ka san idan ka ɓata wannan dama ɗin, gobe za ka dawo kuma ba za ka samu wannan dama ɗin ba, sannan kuma za ka ɓata ma sauran matasa. To amma matashi shi idan ka bashi, dole ne zai tabbatar da cewa ya yi abu mai kyau, saboda abu ne wanda yana son ya daɗe A cikin wannan system ɗin yana so ya kawo ci gaba, musamman irina da nake da vision na nan da shekara 30. Yau idan aka zaɓe ni sannan na zo na ɓata, ka kalli wannan vision ɗin ta mutu. Kuma vision ne wanda akalla na kai kusan shekara 10 ina aiki a kai. Kaga ba abu bane wanda zan zo dare ɗaya kawai a zo a ce na lalata shi, saboda a matsayinmu na matasa muna da luxury of time da za mu iya dreaming big, sannan kuma mu yi working towards achieving wannan goal ɗin. Ina tabbatar wa mutane cewa ƙarancin shekaru shine ma mafi alheri a bawa matasa dama sabida su yi mulki a position kala daban-daban.
To kafin mu karkare wannan tattaunawar, idan a ce Allah ba wa Yusuf Garba dama, wani legacy yake sa a ce ya bari ko kuwa ya samar wadda za a ci gaba a ce da tunawa da shi?
Ai babban burina ita ce wannan Riverlight Vision nawa ɗin. Wannan Riverlight Vision nawa na shekara 30 da nake so na canja yanayin Northern Najeriya gabaki ɗaya da yanayin Najeriyan kanta gabaki ɗaya da kuma yanayin fiskan Adamawa. Insha Allah wannan ɗin nan shine legacy da nake so na bari. Sannan kuma within the first term ɗin da za mu samu na cikin shekara 4, a ciki akwai wa'innan projects ɗin da na yi mentioning a baya. Insha Allah wasu daga ciki za mu yi ƙoƙari mu yi executing, saboda muna so mu bar suna mai kyau kamar irin su Sardauna, saboda abun da yake gabanmu gaskiya shine ci gaban al'umma. Abun farin ciki ne a ce yau idan muka yi muka gama, a ce dukkan matasan nan sun samu aiki ta dalilin da kalan project ɗin da muka kawo mu. Wannan shine babban burinmu, shine kuma abun da muke so a tuna da mu da shi ko bayan mun wuce.
Idan ka ji watakila a ce ko ka kalli matsalolin da haka suke faruwa a ADC ko haka, ya kake ji kai da kake tunanin son kai takara a ciki?
Har ga Allah bana jin wani damuwa sosai, sabida ita wannan court cases, musamman muna da wasu a nan Adamawa, sannan muna da shi a national, abu ne wanda dama an yi anticipating wannan, an tsammaci irin wannan. Ita gwamnati mai ci za ta kawo mana problem, ko ma wani party ka je dole sai sun kawo problem. Idan ka duba yanzu babu wata party a Najeriya da bata da faction. Ita party mai mulki ne kaɗai har yanzu bata da faction. So mun riga mun san da wannan. Sannan kuma cases da suke kotu abu ne wanda mun riga mun sani Electoral Act 2026 ya riga ya yi clearing air. Babu yanda da a yi ka ɗauki jam'iyya ka kai ta kotu, kotu ba ta da jurisdiction a cikin issue ɗin da ya shafi na cikin gida ne. Wannan is very very clear. Electoral Act namu 2026 ya riga ya yi magana akan wannan. Sannan muna da confidence ɗin cewa judgment ɗin da ita kotu za ta bayar, judgment ne wanda zai favoring ita party namu, wanda kuma bai hana mu shiga takara ba.
To menene saƙonka ga al'umman wannan mazaɓa ta Yola ta Arewa, Yola ta Kudu da ƙaramar hukumar Girei, da kuma saƙonka ga mambobinku na jam'iyyar ADC, musamman shugabanni waɗanda aka zaɓe su a kwana-kwanan nan?
Sosai. Da farko dai saƙona zuwa ga su mutane na Yola North, Yola South and Girei, ina son ku duba sosai a cikin 'yan takarkaru da suka fito. Ku duba, za ku ji mu kalan namu manifesto ɗin na daban ne, za ku ji kalan namu tunani na daban ne. Sannan ku duba da kyau ku tantance, sannan ku zaɓi wanda kuke ga manifeston shi ya fi, wanda ina da tabbacin cewa idan wannan lokaci ya yi, idan ka zauna ka ji mu da kunnen basira, ka san da cewa babu wani wanda zai fi mu a ta wannan ɓangare ɗin in Allah ya yarda. Sannan saƙona kuma zuwa ga mutane na party, musamman wayanda aka zaɓa kwanakin nan har muka zagaya muka rantsar da su, ina taya su murna da wannan position ɗin da suka samu a wannan party. Sannan kuma ina tabbatar musu da cewa su jajirce wajen tabbatar da party nan ta yi nasara a zaɓenmu na 2027 mai zuwa. Su sa jiki, su sa himma. Party mu already Allah ya yi mata albarka, ta karɓu sosai. Kawai abun da ya rage su yi leadership mai kyau, kar ya zamana an samu matsala a duka level. Kuma in muka yi aiki tare da mu da su gabaki ɗaya, muna da tabbacin party mu za ta karɓi ƙasan gabaki ɗaya.
Da ma jihohin Najeriya duka in Allah yadda.
To, Injiniya Yusuf Garba, muna godiya da wannan dama da muka samu.
Ina godiya sosai, Mubarak.